بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني.
Aramma Alƙur'ani yana da daɗi musamman idan ya haɗu da murya irin taka. Kamar yadda aka sani, munasabar da ya tara mu a wannan masallaci shine munasaba na walimar ɗaurin aure ɗaya daga cikin 'yan uwa, abokanai, ƙannai da ake tare da su ahlus sunna na wannan unguwa mai albarka, wato Abdulrahman Aliyu, wanda aka fi sani da Bobo. Ya yi walfauru da gaggautawa, ya yi maza maza ya samu amaryar shi gobe in Allah ya yarda, Fatima Hayatu, wanda za a ɗaura auren a wannan masallaci mai albarka. Kuma alhamdulillah, ina ga mahaifin amaryar ma yana tare da mu a wannan masallaci mai albarka. Aka shirya wannan karatu domin nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan alkhairi da ɗan uwa ya samu ƙaruwa a rayuwa. Maimakon mu yi ma Allah godiyar maye a tadda mu muna wasu abubuwan da bai dace ba, muka gwammace gumma magayyaci malamanmu su zo su ji yadda mu maganganu na Allah subhanahu wa ta'ala, inda muke yin daidai mu ƙara dagewa, inda muke yin kuskure kuma magaya za a yi mu gyara. Sannan manya-manyan malamanmu na addini su albarkaci wannan aure, domin ka samu ranar aurenka babban malamin addini ya ma addu'a, to in Allah ya yarda babu kai ba matsalan aure. Kuma alhamdulillah, daga cikin malaman da Allah ya azurta mu wanda yanzu haka muke tare da shi a wannan masallaci mai albarka shine Sheikh Ibrahim Adam Almadani, wanda aka fi sani da ɗan aljanna. Malam, muna addu'a Allah ya haɗa mu da kai a gidan aljanna ranar gobe alkiyama. Insha Allahu malam shine zai mana nasiha a wannan rana a daidai wannan lokaci. Ina fatan malam zai yi haƙuri da yanayin da muka samu kanmu, wato lokaci ne mu a al'ada na wannan unguwa ba a cika sanya muhadara na maza a irin wannan lokacin ba. Kamar yadda muka sani kuma al'ada yakan yi tasiri ƙwarai da gaske. Yawanci muhadara zaka ga ko dai da yamma ne ma aka fi sawa tsakanin magariba zuwa isha. To wannan an zaɓa ne saboda kuma wani alkhairi da aka yi tunani ana son a ɗabbaƙa ya sa aka sa a wannan lokacin. Muna fatan kyakkyawan niyyar mu Allah ya tabbatar mana da shi. Kamar yadda muka ko kuma ya kamata mu sani, ba a ba ma ni dai a sani na ba a ba ma malam maudu'i ba. An bar fagen ma malam, ga malam ga 'yan kurmin mashi. Da wayannan kalmomin ina gabatar muku da babban malaminmu nake cewa fatafaddal mashkuran ma'ajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى وقسم أهوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على الآسين سترا. أحمده سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا ثرى.
سبحت له السماوات وأملاكها، وسبحت له النجوم وأفلاكها، وسبحت له الأرض وسكانها، وسبحت له البحار وحيتانها، وسبحت له الأنهار وأسماكها، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا شبيه ولا كفو ولا مثيل ولا نذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. وأسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من صالح أمته، وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون. Baya yan uwa masu albarka, iyayena maza da mata da ke wannan anguwa ta Kurmin Mashi a nan ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ko a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. A yau muna 16 ga watan Shawwal, hijirar Annabi alaihi salatu wassalam na da shekaru 1445, wanda kuma hakan ya yi daidai da 25 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiya. Ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin ikon Allah, Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a wannan babban masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a. Kamar yadda muka gabatar da karatu da ya gabata a wannan masallaci, muka yi fatan Allah ya sa ziyaran ta maimaitu. To kuma gashi Allah ya karɓa, mun sake ziyartar wannan masallaci tare da ɗan uwa Muhammad Jamil, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ɗaya ne daga cikin malamai na wannan jiha ta Kaduna, kuma yana karantarwa a kulliyar Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi. A munasaba ta auren Abdulrahman, amma ban ga amarya ba, an ce amarya tana nan, amma an ce uban amarya yana nan, to ai uban ango ne kuma still duk da haka. Dan uwa Malam Abubakar Muhammadu Thani, Allah ya saka da alkhairi, yayi jawabai na wato cewa ni dan gida ne a Kurmin Mashi ƙwarai da gaske, domin yana da tsohon tarihi game da wannan anguwa ta Kurmin Mashi. To ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara mata albarka, ya zaunar da mu lafiya gaba ɗayan mu. Alal haƙiƙa, kamar yadda ya faɗa, babu maudu'i da aka bani wanda zai zama shine matashiya akan karatun. To Allahumma sai dai tunda mas'ala ce ta aure, babu ko shakka dole ababen da za mu tattauna su karkata. An ce inda baki ya karkata nan ya Wike zuba. Saboda magana ce ta aure, to dole ne mu taɓo bayani dangane da abin da ya shafi auratayya da zamantakewar aure a wannan addinin namu da ma al'ada da muke ciki a yanzu. Na daga cikin abin da mutane biyu ba sa saɓani, irin yadda al'amura na aure ya taɓarɓare a wannan zamani, ta yadda ba ka iya shiga wata anguwa daga cikin anguwanni face za ka iya ƙidaya wato adadin zawarawa a wannan anguwan, wanda yake a cikin layi ɗaya ba za ka gaza samun zawarawa aƙalla guda 5 ba. Haka ne ko ba haka ba ne? So balantana kuma in ka ƙara faɗaɗawa za ka samu sama da haka, wanda wannan yake nuna maka akwai mushkiloli da yawa a cikin anguwanninmu. Wannan ba farau ba ne, abu ne da ɗaɗɗe tun a farkon zamani, ma'ana tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wato tawaga ta farko an samu saɓani khilafatu zawjiyya, waɗanda akan tashi a je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ya hallala wannan mas'alar. Malamai suna cewa wa bil misali yattadhihu al maqal.
Da misali ne magana take fitowa fili. Idan zan buga mana misali, zan ɗauke mu kacokan in kai mu majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana zaune a majalisinsa, ga sahabbai suna kewaye da shi, kawai sai ga wata mata ta taho. Tafiya take, tafiya take, bata zarce ko ina ba sai gaban manzon Allah. Ta yi sallama ta tsaya. Ta ce, ya Rasulullahi, na kawo ƙaran mijina ne. Mijina kuma ɗin nan da na kawo ƙaransa yana zaune a wannan majalisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wace mata ce kuma wani sahabi ne wannan aka kai ƙaransa a gaban annabi? Wannan sahabi ba wani ba ne face Safwan ibn Mu'attil, Allah ya ƙara masa yadda. Matar Safwanu ta zo ta kawo ƙaransa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce, ya Rasulullah, inna zawji Safwan idza sallaitu yadribuni, ko yadribuni idza sallaitu, wa idza sumtu, ko aftarani, ko wa aftarani idza sumtu, wa kana la yusalli al-fajr hatta tatlu ash-shams. Kaga ƙara guda uku lokaci ɗaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka san mata wani lokaci suna da shegen wayo ƙwarai da gaske. Na kira shi shegen wayo ne saboda in gaya maka yawan shi ya ɓaci, domin duk abin da zai sa su samu nasara su shi suke so su yi. Bata kai ƙaran Safwanu ba sai da ta bari Safwanin yana majalisin, sannan kuma ta gaya wa annabi kai tsaye, dan duk wanda ya saurara kukanta ya tabbatar da cewa mai gaskiya ce, ita ce mai gaskiya. Ta ce, mijina Safwanu in ne sallah sai ya bige ni, wai da na yi sallah sai ya kama duka na, ya Rasulallah. In ne azumi sai ya karya min azumi na, sannan baya tashi sallan asuba sai rana ta fito. Ya kake ganin wannan koken? Duk ayyuka ne na alkhairi take yi yake hana ta, sannan shi kuma alherin ne bai tashi yayi. Ba haka ba ne? Saboda alƙali in ya ji wannan ba tare da yayi bincike ba, in ya ce zai yanke hukunci to zai bata rashin, zai bashi gaskiya, ya bashi rashin gaskiya. Annabi ya kalli Safwan ibn Mu'attil, ka ji koken da matarka take yi? Ya ce ƙwarai da gaske haka ne ya Rasulullah. Shikenan i'taraf, ya tabbatar da maganar da ta faɗa. Ina fata ana fahimta. Baya buƙatan shaidu, yanzu wanda ake ƙara ya tabbatar da wannan laifin da aka ambata da yanayi. Ya ce, amma ya Rasulallah, sallah da ta ce in ta yi nike bugunta, zuwa take ta karanta surori guda biyu dogaye, wai ta a dole ala ramiya, sai idan ta yi wannan sallan da tsawo ta salwantar da haƙoƙina na gida, ta ɗaura abinci ya ƙone, can abu kaza ya lalace, bata tsaya ta yi shara ba ko gyara gado saboda dogon sallah da take yi, abubuwan gida ya rikice. Saboda haka na kuma hana ta ta daina, ta ƙi ta daina, wai ta dole a ramiya ce. Annabi ya ce kar ta ƙara yin sallah da surori guda biyu, ta karanta sura ɗaya yar gajere gajere, yar dogo dogo haka, yar daidai wa daida, wanda ba za ta sa haƙoƙin gida su salwance ba. Kaga ashe wannan yana nuna mana mata sai sun kula da zamantakewar aure, kar a je ganin a tsayar da wani wajibi a ɓata abin da yake shine aujab. Ina fata ana fahimta. Amma dangane da azumi kuwa da take yi ina karya mata, ya Rasulullahi, ni matashi ne, yaro ne ni majiye ƙarfi kamar Abdurrahman da ya aure yanzu. Saboda haka sai yanzu gida ina buƙatar abin da miji ke buƙata a wurin matarsa, wai sai ta ce min wai tana azumi. Gobe in haƙura in fita in dawo, gobe in sake samu tana azumi, ni kuma sai in karye azumin kawai sai in biya buƙatata. Annabi ya ce kar ta sake, kada wata mace ta yi azumi mijinta na nan sai da izininsa. Azumin nafila ba a yi sai miji ya ba da izini, sai an tambaye izininsa ya ce a yi sannan a yi. In ya ce a aje to dole a haƙura a ajiye. Amma in na farilla ne wannan dama dole ne ya yi shi ma, kamar yadda ita ma wajibi ne ta yi, ba ta neman izininsa wannan, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci kowa da kowa ne ya yi wannan azumi na farilla. Amma na nafila dole sai ta nemi izininsa. Annabi ya hana. Amma dangane da bacci kuwa sai ya ce masa, ya Rasulullahi, inna ahlu qaumin, mu mutane ne da aka san mu fil jahiliya, tun a jahiliya muna da wata cuta sunanta cutar bacci. In dai mun kwanta bacci ba ma farkawa sai rana ta fito. An riga an san mu da wannan kawai gidanmu. To ni ma ɗaya daga cikin gidajen. Malamai da suka zo sharhi suka ce ai cewa dai inna ahlu qaumin ya ce abu ne da sananne an san su. Kamar ka ce ka san gidan makera misali, an san su. Ka san gidan mahauta, an san su.
Ka san gidan dukawa, an san su, gidan majema, an san su, ko baka ba ne, da duk abin da suka shahara da shi. To su gidan su Safwanu sun shahara ne da abin da ya shafi dogon bacci, ba su farkawa sai rana ta fito. Duk hayaniyar da za a yi a wurin nan ba za su farka ba, suna nan suna ta munshari ana bacci. Saboda haka sai na farka nake sallah. Annabi ya ce idan ka farka kai sallan ka shine lokacin ta. Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha wa dhalika waqtuha. Duk mutumin da ya kwanta bacci ya ɗauke shi bai yi wata sallah ba ko kuma ya manta saboda harkoki da ayyuka, to yayi wannan sallar idan ya farka, wannan lokacin shine lokacin sallar. Shi yasa malamai suke faɗin wata magana khatir, cewa idan kana tare da wani a ɗaki yanzu sai yana bacci, kai kuma idan ka biyu lokacin sallah yayi, to kai ne sallah take wajiba a kanka ba shi ba. Shi da yake bacci ba ruwan shi, domin shi mai bacci basarake ne. Ina fata ana fahimta, ko alƙalami ba a rubuta masa. Saboda kai ne zaka tashi ka je kai sallah. Akwai, ba ina nufin haramun ne ka tashe shi ba, a zaka iya taɓa shi saboda, amma ka gane dokar shari'a shi bata zama wajibi a kan shi ba yanzu, saboda mai bacci ne shi. An ɗauki alƙalma akan mutane uku, daga ciki akwai mai bacci har sai ya farka, da mahaukaci sai ya zama mai hankali, ko ba haka ba ne, ko wanda ya suma, da yaro ƙarami har sai ya balaga. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wannan hukunci. Kaga a majalisin Annabi tun ada akwai irin wa'annan matsaloli. Ina fata ana fahimta. Malamai da suka zo sharhi, Safwanin nan mutum ne wanda yake da wannan lalurar. Me lalurar? Wannan ya sanya ko yaƙi aka tafi, Safwanu a baya yake, saboda za a je a kafa wato tanti na an yada zango, an kafa tanti, an ci abinci, an yi hayaniya, ga ƙaran makamai, amma wallahi baya iya tashi, bacci yake. Annabi ya ce to idan ka tashi ayari ya tafi, to sai ka zo ka taho daga baya ka riski ayari. Idan ka ga wani ya yadda abunsa, wato kayansa, sai ka ɗauko masa. Wannan ya sanya za ku tuna da hadisul ifki ko? Ai Safwan ibn Mu'attil shine wanda aka yi wa Nana Aisha kazafi da shi cewa sun yi zina, saboda ya taho daga baya, ayarin ya tashi ya tafi ya bashi. Ina fata ana fahimta. Ya taho daga baya har ya zo ya tsinci Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ya taho da ita. So irin wa'annan suna nan da yawa. Akwai wato matar Rabi' ta kawo ƙara wurin manzon Allah cewa yana dukanta. Annabi ya ce ya kake dukanta? Ya ce laifi take mun. Sai ya tambaye ta me ta yi, ta ce sallah yake yi ya yi tusa. Sai ta masa gyara ta ce Annabi ya ce idan mutum ya yi tusa ya sake alwala. Ya ki sake alwalan, ya gama sallah kuma ya diddume ne mun dukan tsiya. Annabi ya ce ai ta koyar da kai alkhairi ne, abinda ta faɗa maka gaskiya ne. Kaga wannan ina so in baka hoto ne cewa irin wa'annan rikice-rikicen ba wai yanzu ba ne farau, akwai su tun a wancan lokaci. Bari in baka misali na ƙarshe, in muka ɗauki misalai uku ya wadatar. Ɗaya daga cikin sahabbai ya zamanto cewa yana cikin tafiya da abokanansa guda uku. Yanzu kamar waɗannan abokanan ango da ango, ba haka ba ne? Suna cikin tafiya kawai sai amari matarsa sai ta kalli mijinta a cikin mutum biyu, shine na ukunsu, sun sa shi a tsakiya. Dukkansu sun ci kwalliya, sun caɓa ado. Shi ko ɗan duku nunu mijin nata sai ta ce ka ashe dai na yi zaɓen tumun dare, kai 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 kai, da an fi mijinta kyau. Sai ta ga cewa gaskiya kawai bari ta kashe auren nan, idan ta kashe auren za ta samu wani ɗan kwalisa ya zo ya samu ya ɗan cika da ita. Kuma akwai yaya tsakaninsu fa guda biyu a lokacin. Ta zo ta ce ita wallahi ba ta son shi. Ta zo gidan Nana Aisha ta gaya wa Nana Aisha. Annabi ya zo aka gaya masa, aka kira shi, ta ce ita ba ta son shi. Annabi ya raba aure, aka yi khul'i. Ya ce masa aturuddina ilaihi hadiqatahu, zaki maida masa da lambunsa? Ya ba ta gona. Shikenan aka yi khul'i, an gama. Tana zuwa sai wani sahabi wazo ya aure ta. An gane wannan ko? Da ya zo ya aure ta, sai take abin da take sa ran ta samu sai bata same shi ba.
Sai ya zamanto shi ɗin ba labari. Ba na so mu shiga cikin teku mu nitse, gara mu tsaya a gaba gaba mu riƙa ɗan yin wankan mu, saboda akwai waɗanda akwai buƙatan a ce sun sanya life jacket don kar su nitse. Amma dai malamai suna cewa innal labiba bil isharati yafhamu ko? Kukan kuciya jawabi ne mai hankali shi ke ganewa. In akwai inda za mu ɗan yi ishara, za mu iya talmihat, kamar yadda Qur'ani ma yayi haka ko? Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Haka ne a ramma? Na'am. Saboda haka sai ta ji ba labari, sai kawai ta zo gidan Nana Aisha. Ka san wannan guri wato wani wuri ne da uncompromise, ba zai taɓa yiwuwa ba. An gane wannan ko? Ba zai yiwu ba, ma'ana ba sa iya haƙuri da shi su mata, maza ba sa iya haƙuri da shi su ma. Ma'ana alaƙar auratayya tsakanin ma'aurata abu ne da ba za a iya daga kafa a kansa ba. Saboda haka sai ta kawo kuka wurin Nana Aisha. Farko sai ta ɗaga wa Nana Aisha saman rigarta ga wani abu ja, ta ce wai dukanta yake yi. Miji na biyu fa kenan. Bayan ta ɗaga tana ɗan kuka haka, ɗan matsa matsa ɗan hawayenta, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shigo gidan. Daga Nana Aisha tana ganinsa sai ta fara faɗa, ma'ana kai ƙara a madadin wannan mata. Tana gidan bata fita ba. Wai maza me suke nufi da mata ne? A ce mutum ba tausayi ya kama mace ya riƙa ɗumarta, sai ka ce kawai an kai masa baiwa ko jaka. Ta ce Annabi wallahi ban sani ba, damtsanta ɗin nan shine yafi zama jajawur ko lalle da aka kaɗa shi. Da kasan lalle jajawur ne, wai saboda tsabar dukan da yake mata. Kasan mata suna goyon bayan mata ƴan uwansu. Haka ne? Me yasa mu ba ma goyon bayan junanmu mu maza? To saboda haka sai Annabi ya kira ta, ta zo, wallahi kaza kaza, bata nuna Annabi jikinta ba, amma tana kuka tana matsewa. Kuma sai ta zo ta ce, sai ta duba wani abu a jikin riganta, ina irin zaren nan idan an yi ɗinki, an fahimta? Ta ce kuma wallahi abin da ke tare da shi bai wuce wannan zaren ba. To fa kes ya ƙara ƙaruwa kenan, ga duka ga rashin bayani. Sai Annabi ya aika aka kira shi. Da ya tashi tahowa, Abu Sa'ad shine mijin da ta aura, sai ya taho da 'ya'yansa guda biyu ƙanana wanda suka ya haifa da wasu matan nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ya ce ya aka yi? Ya ce ƙarya take kawai, ta yi misin ɗin tsohon mijinta ne, tana samun biyan buƙata, an fahimta, a wurin tsohon mijinta sosai, saboda san zuciya da ta zo nan sai ta raina abin da take samu a wurina. Amma kuma ba wannan ba ne dalilin. Ita abin da ta faɗa kenan. Shi abin da yake cewa wato yana iya bakin ƙoƙarinsa. Farko sai Annabi ya tambaye ta, ya tambaye shi ce wannan yayan waye? Ta ya ce yayana ne. To ya aka yi ta ce kaza da kaza? Sai ce ƙarya take yi. Ya ce kalmar da ya faɗa ina jin nauyin faɗinta. Ya ce yadda ka san misali a samu wani direban tirela ya ƙure mata kwano a gangara, haka yake yi mata a wajen wannan mu'amalar. Ma'ana yana ƙure mata maleji har ƙarshe. Saboda haka wannan kawai ta so ta koma gidan tsohon mijinta ne, ba wani dalili da ya wuce wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sulhu akan irin waɗannan abubuwa. To wannan al'amura da suka faru ko muke cikin su a yanzu, su ne za su sanya dole ne a irin wannan munasabar sai mun tunatar da kanmu dangane da maganar aure. Ina fata ana fahimta. Farko mu sani aure sunna ce ta annabawa, kuma yana cikin ayatul lahil kauniyya. Sunna ce ta annabawa. Allah yana cewa walaqad arsalna min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun aiko manzanni gabaninka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun sanya musu zuri'a, mun sanya musu mata. Saboda haka duk annabawan Allah mafi yawansu sun yi aure, mafi yawansu kuma sun haihu, suna da zuri'a. Ina fata ana fahimta. So duk wanda zai yi aure Ya yi koyi ne da sunnar annabawa. Shi yasa muka ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi aure, ya kuma kwadaitar akan aure. Sahabbansa sun yi aure, sun kuma yi aiki da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ma a rayuwarsa, wanda wannan khususiyarsa ce shi kadai ba tare da wani ba, ya aure mata 15, ya rabu da wasu. An fahimci wannan ko? Amma ya mutu ne ya bar mata nawa? Tara kadai. Ina fata ana fahimta. Amma adadin matan da ya aure su sun kai su 15. Wasu ya sake su, akwai wanda ma mutum biyu a cikinsu tun kafin ya tare ya sake su a ranar tarewa. Annabi ya yi saki. So idan munasabar saki ta zo a shari'a, ba a cewa kar a yi, amma ba haka kawai, an gane wannan ko, ya zamanto cewa an yi shi ba. Muna fata Allah ta'ala ya zaunar da gidajen auren mu lafiya gaba ɗaya. To saboda haka sahabbai kuma sun bi wannan sunna. Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib ya aure mace kusan 70, mata 70, sai dai ba a lokaci guda ba. Mata huɗu ne aka ba mu dama mu aura. Sahabban manzon Allah ba wanda ya aure mace sama da huɗu. Ina fata ana fahimta. Sai dai waɗanda suka aura a jahiliya bayan sun musulunta sun rabu da matan da suka wuce ka'ida, sun tsaya da iya huɗu. To waɗannan su ma ya faru ne a sakamakon dalilai guda biyu. Dalili na farko shine, wato matan yawanci in ya aure mace ba ta da ƙarfin da za ta ɗauke shi, domin Allah ya ba shi lafiyar ɗa namiji, sai ya sauta kawai ya ba ta gara ta yi haƙuri ta je ta samu wani miji ta aure, kar ya kashe musu ya. Ina fata ana fahimta. Sa'annan kuma wasu suna rabuwa da mutuwa, wasu sukan rasu a hannunsa. Ba a taɓa samu lokaci ɗaya matansa sun kai guda biyar ba, sai guda huɗu ɗin nan. A haka a haka ne aka samu auren da za a ɗaura tsakanin Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib mata kusan guda 70, kamar yadda ainihin mu'arrikhuna suka kawo dangane da tarihinsa. Har ma sai da Aliyu bin Abi Talib yake faɗa wa mutanen Kufa, ya ce kar ku sake ba Hassan aure, saboda aure saki yake yi. In dai kuna so ƴarku ta zama bazawara, babu ruwana. Su kuma mutanen Kufa suka ce in dai Hassan ya ce yana so, wallahi sai mun bashi. Jikan manzon Allah ya ce muna so, yana son ƴanmu mu hana shi, wallahi ko matan Kufa za su koma zawarawa sai mun bashi, sai dai in bai so. Ina fata ana fahimta. Sannan Mughira ibn Shuba, Allah ya kara masa yadda, ya aure mata sama da 100, shi kuma sama da 100. Ban ce ka je ka aure mata 100 ba fa. Ha. Malam, kwantar da wa'annan abubuwan. Nawa za su ba mu mu musu talla? Malam, kwantar da shi. Yawwa, to ai kaga haka shi yafi go. So saboda haka waɗannan sahabbai kaga sun yi koyi ne da annabi, kuma sun bi sunnarsa. Annabi sallama ya ja kunnan sahabbai ko samari, ya ce ya ma'asharar shababi man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. Saboda haka ya aure mata da yawa, har ma akwai wani athari wanda na shi Mughira ibn Shu'ba din ne, ina jin tsoron kan karanta shi a nan gurin gaskiya. An goyi ce na mai allura, ko amarya ta ce na kira mata ruwa. Amarya ta zo ne? Yau bata zo ba. To kai ango kakka bari ta ga wannan ƙasar din. Ina fata an fahimta. Zan faɗi, ina muku raɗa ne. Ab, to kuma ai babanta yana nan. Allah ya shiryar da mu. An ce wa Mughira ibn Shu'ba hadithna an arbabin nisa ko anin rijal, yi mana magana akan maza, ko haddisna anin nisa shine tambayar. Me zaka ce akan mata? Duk mutumin da ya aure mata huɗu, ilimin da yake da shi da khibra ba daidai yake da mai mata uku ba. Haka ne? Mai uku fa ya ɗara mai biyu, mai biyu ya ɗara mai ɗaya, mai ɗaya fa. Kamar yadda dama shi Abdurrahman yanzu wannan matakin cika baki ne, masu cika baki zai fara abokanansa cika baki yanzu. Kai da Allah can goro kaza kaza, to akwai sauran aiki. Akwai maza a gabanka irin su Mughira ibn Shuba. Ina fata ana fahimta. Sai Mughira ibn Shuba ya ce ba zai magana akan mata ba, amma zai magana akan maza da suke auren mata. Ya ce sahibul mar'a kal mar'a, mai mata ɗaya shi ma mace ce.
In hadat yahid wa in nafisat yanfis. Idan tana al'ada shine yake al'ada, idan kuma ta haihu shine ya haihu. To kaga ka aure mace ne, ka aure abokin fira ne kawai. To iyayena mata ayi haƙuri fa. A wata riwaya cewa yayi sahibul mar'a jaban, mai mata ɗaya matsoraci ne, haka ya ce. To da matsoraci da kuma a ce kai mace ce, wanne ne yafi? Gwanda a ce matsoraci da a ce kai mace ce? Kai akwai maza fa, walaysa dhakaru kal unsa. Akwai mata masu kamar maza. Kwanakin baya wani mutum yana kwance da matarsa, suna ɗaki kawai sai suka ji murƙususu haka a cikin gida. Lafiya ta tada shi, mai gida fa na ji motsi wallahi, hankali ya tashi a firgice. Mai gidan nan fa jiki na karkarwa, ita ma tana to ka duba mana, yana a'a hajiya je ki duba, dai wallahi ba zan iya fita ba. Wa zai je duba? Da ta gare abin ya kai yadda ta kai kawai malam sai ta yi da maza kawai. Kafin ta tashi tuni ya shiga ƙarshen gado, lokacin da ta yunkura za ta tashi ta je duba menene yake motsi a gidan, barayi ne. Tuni alhaji mutumin ka ya shiga ƙarƙashin gado malam, ya shiga ƙarƙashin gado. Tana zuwa ta laɓaɓa irin gidajen mu ɗin nan flat, ta shiga kicin ta ɗauko muciyar ta malam. Macen nan ba ta yi ƙoƙari ba malam, muciya makami ne. Tana inda take jin motsin tana matsawa tana tafiya, ashe burgu ne ya shigo musu cikin gida. Ta ce la alhaji ashe burgu ne, sai gashi ya fito a ƙarƙashin gado, ya yi ƙura, ya yi budu-budu. To ka ku ashe akwai jarumai mata. Eh? Shi ko wannan da suka zo gidan barayin gaske ne suka zo. Mai gidan yana da bindiga, amma ya tsorace ya shige silin ɗin gidan shi. Matarsa ta ɗauki bindiga ta harba ba tare da ta iya ba, irin komi ta fanjama fanjam ɗin nan da ake cewa, kuma Allah ya ba ta sa'a ta kashe guda ɗaya a cikin barayin, sauran suka gudu. To shine aka kira 'yan sanda suka zo, jami'an tsaro, aka kama ta, aka ce wai ta yi harbi da bindigar da ba ta da license. License ɗin ba ita ce mai license ɗin ba, bindigar tana da license amma ba ita bace, saboda haka aka ci ta tara. Ce oh dai, shi kuma namiji an mijin sai a bashi dan kwale ya daura, ko ba haka ba ne? Yanzu bayan ka ji wannan bayanin kaga zaka gane da a ce maka kai mace ce ko a ce maka kai matsoraci ne, wanne ne zaka ɗauka? Allah ya shiryar da mu. Mughira ibn Shu'ba ya ce wa sahibul mar'atan, mai mata biyu kuwa ya ce baina naraini, wannan yana tsakanin wuta guda biyu, wutan kishi. Wuta ne ta kunna a gidansa da kishi, gobara. Za a yi ta faɗa ne, a ta hayaniya, a yi ta rikici. In mutum yana da mata biyu sai an yi haƙuri, sai an kai zuciya nesa. Domin za a ga mutum yana da mata ya ƙara aure, bayan sati ɗaya sati biyu za a ga ya fara wani ɗan teɓa-teɓa haka. Za ka ɗauka cewa hankalinsa a kwance yake, ka ce gashi har ya fara teɓa. Nan ko duka ɗanyen abinci ne, saboda matan ba su iya girki ba, musamman yara 'yan ƙanana ba girki suka iya ba. Abinda aka iya shine taliya, 'yar sarai-sarai da indomi da shinkafa da mai da yaji ko da wake, shikenan. To amma fitinar da yake ciki na kullun sulhu, wacce ta ce mun, wacce ta mun harara, wacce ta ce kaza, gaba ɗaya zaka ga baya cikin hayyacinsa. Ana ango ka sha mai, ka sha mai, shi ko nan shi ya san irin man da ya sha a cikin gida. Ƙwarai da gaske. Ai wani mai hikima yana cewa, kuma gaskiya ne, ita mace duk inda take ba ta son kishiya. Wannan haka yake. Wannan ɗabi'a ce ta halittarsu da Allah ya yi musu. Yana cewa idhal mar'u yawman arada zawaj fala budda an yuhkima al mas'ala. Duk ran da wani mutum yake so yayi aure, to fa sai ya san me yake so yayi. Ka san abin da zaka aikata na ƙarin auren nan da zaka yi. Wala budda an yasta'idda lima sayatihi ba'du min al-bahdhala. Dole ya kimtsa ya shirya wa abin da zai zo masa Na rikici bayan wannan aure zaka zama alƙali dole. Ka gani? Yace fa ba'dun nisa'i laha hizzatun ka ba'dil hurufi laha qalqala. Yace wasu mata suna da tashin hankali fa, suna da fitina kamar wasu harufa ne na kalkala. Ko ba haka ba ne? Dole sai an yi kalkalan nan. Haka mata suke. Idza ahassat, idza ma ahassat walau kadhiban bima qad nawa az-zawju an yaf'ala. Idan mace ta samu labari ko da na ƙarya ne, ta ɗan shinshini labari ko ta ɗan shinshini alamu a jikin mijinta, yana ɗan yin wanka bayan magariba yana fita ko bayan isha yana ɗan fesa turare, ko da ƙarya ne, bima qad nawa zawju an yaf'ala, akan abin da miji yake so ya aikata na yin aure, to taraha taqumu ka shaytanatin wa fi yadiha as-sawtu was-silsila. Zaga ta miƙe kamar shaydan, hannunta ga bulala ga kata, tana bala'i, tana faɗin maganganu da tashin hankali. To haka suke. Wani ma in za shi gida sai ya karanta iza zulzilatil ardu zilzalaha, ya karanta qul uhiya ilayya annahu sama ilayhi nafarun minal jinni kafin ya shiga, sai ta yi bacci kafin ya shiga saboda fitina. To a wannan gabar ya kamata in ba mu misali. Wani mutum ne ya zo a cikin tara'if ko nawadir tara'if na ta'addud, wallafar Dr. Aid ibn Abdullahi al-Qarni. Wani mutum ne ya aure mata biyu. Aka ce me yasa kai ta'addudi ka aure mata biyu? Yace na aure mata biyu ne don in zamanto kura a tsakanin tinkiyoyi guda biyu. Kura a tsakanin tinkiyoyi guda biyu, ya za su yi da ita? Ai kuran nan za ta riƙa ya galgala wayannan tinkiyoyin ne, ba haka ba ne? Yace amma da na yi auren kuma sai na koma tinkiya tsakanin kuraye guda biyu. Matan suna ya galgala shi, suna ya mutsa shi, suna firgita shi mala. Sai shi koma shine tinkiyar, su kuma su ne kurayen. Allah ya kyauta. Wani mutum masha Allah mai gemu kamar na Malam Abubakar, an fahimta? Ana kaman gemun shafi na kowa yawa nan ko? To ya ko a canza misalin ne a dawo kanka? Saboda haka to da yake mutum ɗin ya ɗan fara manyanta, ma'ana ya kai shekara irin 40, 40 da wani abu, furfura ya fara fito masa. To matarsa sun ɗan daɗe tare, sai ya ƙaro mata auren yarinya ya budurwa, kuma aka yi auren soyayya. Saboda haka da aka zo gida, sai ta uwar gida an ya shiga wurinta, sai ta riƙa cewa kai fa ba yaro ba ne, me yasa kake barin bakin gashi a jikinka, ka daina abubuwa irin na yara. Sai ta riƙa tuttuge baƙaƙen gemun da ke jikin shi, sai ta ban mai furfuran dan ta musguna wa amarya cewa a riƙa cewa tsoho ta aura, tsoho ta aura. Ita kuma amarya in ta zo ta ce dan santa lelan mijina, dan mijina, mijina, ai kai yaro ne fa har yanzu masha Allah. Sai ta riƙa tuge furfuran, ka daina barin furfura a jikin gemunka, tana barin baki. Ita wannan tana tuge fari, wannan tana tuge baki. A ba je ko ina ba sai aka nemi gemu aka rasa. Ah, wane ina gemun ka? Ya ce ai zahabat lihana baina hana wa mana. Wai amarya da an da uwar gida su suka cinye gemu, duk su tuttuge shi. Kaga wannan shine wutan kishin da Mughira ibn Shuba yake fara zai faru a gidan wanda yake da mata guda biyu. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai mutumin da abokina ne ya shiga gida ya fito, sai na ga yana fada. Lafiya lau fa, irin a ƙofar gida ne ake dan hira haka, amma ƙofar gidansa ne. Kawai sai ce ina nan zuwa, ba ni kaɗai ba ne a wurin. Ya dan matsu haka yana gudawa ne. Da ya shiga ya fito, ya fito yana ta huci. Saba kai kuma lafiya daga shiga gida kuma me kun ka fito da murna kuma? Sai ya ce gaji malam, wannan abu matan nan me suke so su da mutum ne? Wai akan kashi na ma sai an yi fada. Ashe da ya shiga bayin da ya fi kusa da shi tun da gudawa yake sai ya shige ko da ya biya buƙata. Ashe kuma ba ita ce mai girki ba a rana, ya shiga bayan wacce ba ita ce mai girki ba. Sai mai girki ta fito, wallahi tallahi baka isa ba, ya zaka shiga bayan ta? Ni komai a gidan nan ba a mun adalci, ya yi kaza da kaza. Wallahi malam.
Kaga gobara ta tashi kenan, ta turnike a cikin gida. Wannan da bakin sai yake gaya mun. Na ce ka yi haƙuri, wallahi uwar gidan ma ta rasu, ta rasu uwar gidan, Allah ya ji kanta, har ma ya sake yin wani aure ya ƙara. Almuhim dai kaga yadda suke, kaga yadda suke mala. Wani fa magidanci ne aka ce yana zaune da matansa guda biyu, wannan babba ce uwar gida, wannan kuma ƙarama. Sai ya buƙaci wani abu da za a ɗauko masa a ɗaki, sai ya ce ah, ƙarama ce, ya ce wance ita ƙaramar je ki ɗauko kaza. Sai ta tashi ta tafi. Tashin take da wuya sai uwar ta ce sannu, wato ita ce mai iya tafiya, kana so ka ga tafiyar ta ɗaku, wato tana da ɗuwaiwaka, amma mu da yake kaza, wato yayi kyau, wato saboda su ne na gaban goshi su ake aikawa don a ga tafiyar su. Sai buɗe baki aka yana mamaki, ya san tsakanin shi da Allah ba wannan ba ne manufar da yasa ya aike ta. Shi kawai ya kalli kabbir kabbir ne, kar a tura babba, a ke karama je ki kaza. Ba bai kalli ma wace ce mai girki ko wace ce mara girki ba, suna tare dukansu aure ɗaya. Mamakin nan da yake yi, ita kuma tun da dama akwai jini a jika, har ta shiga ɗakin shi har ta kashi ta ɗauko saƙon kawai ta dawo ta gan shi yana mamaki, ita kuma tana ta magana ta kafin ta ana ɗan kuskus ta ce aha, munafikin Allah ya kama ku, dama kun tura ni ne dan ku yi gulmana. To dan Allah yanzu wannan gurin wa zai samu? Kaga wannan ta da ke shi ta nan, wannan mata da ke shi ta nan gurin, gobara ce ta kishi. Allah ya kyauta. Misali na ƙarshe a wannan gaba da zan ba da, kada misalan su yawa. Wannan saboda yana da alaƙa da sallah. Wasu abu, wasu dattijai ba su tsufa sosai ba, amma sun ɗan samu shekaru, suna rigirgin zuwa sallah da ibada masallaci. Ɗayan duk yadda zai yi sauri sai ga ɗaya ya riga shi zuwa. Ha, wai wani irin sirri ne wannan? Shi bai bacci ne ko me ya faru? Kai wata ran dai da ya gaji da sammakon shi, duk sanda ya sammako fa sai ya gan shi a masallaci. Sai ce wai ya wani da Allah, me sirrin zuwanka masallaci da wuri ne? Sai ce, sai murmushi ya ce ai ni Allah ya taimake ni, mata na biyu su suke tada ni sallah. Shi ma kawai sai ya ce to wa shi ai yana sallah da ne, yana so ya saka musu ya samu sahun gaba, ya samu zuwa masallaci da wuri. Sai ce ni ma kawai sai ya ƙara aure. An ce inda wani rawa aka bashi kuɗi, wani zai ci duka. Da ya ƙara aure sai ya koma ya tare a masallaci gaba ɗaya. Kwana a gidan ya gagara saboda tsabar fitina kawai. Kaga in ka zo kai kuskure zaka kira sunan wancan, ka kira sunan wannan, to ai bala'i ka kira ka, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya shiryar da mu. Mata abokanan rayuwarmu ne, Allah ya muku albarka. Saboda haka Mughira ibn Shu'ba ya ce wala yutfi'u hadha an-nari illa zawjatu thalitha. Ba abin da zai kashe wannan gobarar kishin sai mata ta uku. Ita zaka auro, ita ce fire extinguisher din. To in kana so wutar ta mutu kenan, akalla zaka samu sararawa idan biyu sun haɗe maka kai ana ta bala'i, zaka samu daidai ita insha Allah nan dama dama. Sannan sai ya ce wa sahibul arba'a, mai mata huɗu kuwa, ya ce kal asadu fi arinihi, kamar zaki ne a cikin garkensa, yana shimfiɗa mulki. Wannan ta mai wanka, wannan ta shafa masa mai, wannan ta sa mai riga, wannan kuma ta ɗan feffesa mai turare haka, masha Allah. Wane ne zaki a nan? Malam Abdullahi. Ko ba zakunan ne? Bari yi shiru kada kilu ta jawo bau. Eh, bari yi shiru in tsaya haka. A waccan riwayar, ɗaya riwayar da na faɗa muku da aka yi masa tambaya, ya ce sahibul mar'a jaban, mai mata ɗaya matsoraci ne. Ya ce wa sahibul mar'atan miskin, mai mata ɗaya, mai mata biyu miskini ne, wannan abin tausayi ne shi ma. Ya ce wa sahibul thalasa sultan, mai mata uku shine yarima mai jiran gado. Eh, mai mata huɗu kuma ya ce malik, wannan shine sarki. To sai ce ba zan so amarya ba za ta so ta ji wannan wa'azin ba, dan kar ta ce daga aure wani malami aka samu ko ya bata min mijina, tun daga aure ya bashi shawara ya ƙara aure, ko ba haka ba ne? A Allah ya muku albarka cikin gidanku, ya zaunar da ku lafiya, ya ba ku zuri'a tayyiba. Yan uwa masu albarka, akwai hikimomi da ta sa aka shar'anta wannan aure. Sannan duk wanda ya zama yayi auren ya zamanto ya yi umarnin Allah. Shine hikima ta farko, imtithalu awamirillahi azza wajal, ma'ana bin umarnin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ne yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', ku aure abin da ranku yayi muku daɗi, abin da ranku yayi muku sukari.
Wannan ya nuna ba a auren dole a musulunci. Musulunci bai yarda da auren dole ba, sai auren soyayya. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda ina fata dai auren soyayya aka yi da amarya da ango. Wannan ko baka faɗa ba haka ne. Domin kana iya gane auren da aka yi soyayya ta kallon kwalliyar da ango yayi da kwalliyar da amarya ta yi. Da gaske ne ko ba haka ba ne jama'a? Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ai da ka kalli kwalliya kawai zaka gane wannan auren an sha soyayya. An sha "I love you, I miss you, sweetheart", kaza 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 kaza. In ba ke ba sai rijiya, in ba ke ba sai bokiti. Duk an sha yin wannan. An sha love love, na kasa bacci wallahi sweetheart, ya za a yi ne? Mu je chatting, sai a koma char, ai ta yi char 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 char. Wani ya ce ba gaskiya ba ne. Ta ga gani. To Allah ta'ala ya dawamar da ku akan soyayya. Dan soyayya abu ne mai kyau, abu ne mai daɗi. Ina fata ana fahimta. Me kyan addini da soyayya da duniya idan suka haɗu a wuri ɗaya, ai abin zai burge kamala. Dr. Maisara Tahir wani ƙwararren profesa ne akan abin da ya shafi tarbiyya, yana magana akan soyayya. Ya ce idan ɗan ƙasar Kuwait ne, ya ce idan ka kalli bakinka ko bakin mutum lokacin da yake furta kalmar so, kai ka ce baki ya yi yunƙuri ya kiss ne so. Ko ba haka ba ne? Haka ne? To haka abin yake yi. Ba haka ba ne? To haka kun ga soyayya abu ne mai daɗi. Idan babu soyayya ba za a samu duniyar ba, za ta wanzu ba. Duk soyayya ce ta tabbatar da wannan. Kuma annabi ya yi soyayya sallallahu alaihi wasallam, ya yi da Nana Aisha, ya yi da sauran matansa. Ina fata ana fahimta. Ya yi da ita. Wato sanda annabi ke wa Nana Aisha ba ƙaramin so ba ne. Ina fata ana fahimta. Kuma ita a zamaninta ne ta cire tutan soyayya. Nana Khadija a zamaninta ita annabi ya fi so sama da kowa. Ai sanda aka tambayi annabi aka ce wa ka fi so, ya ce Nana Aisha. Ai a duniyarta a lokacin ake nufi. Lokacin ba Nana Khadija. Ba wai hadda Nana Khadija ba. Ita Nana Khadija ai na gaba yayi gaba, na baya sai tsinta hula. Ina fata ana fahimta. Matansa sun taɓa haɗa kai fa suka kawo ƙara akan wai annabi ya daina karɓan kyautan sahabbai, sai dai sahabbai su riƙa kawo kyauta kawai a ranar girkin Nana Aisha, saboda sun fahimci annabi ya fi santa, yana jin daɗi aka masa kyauta a ranar. Sai dai ya gaya musu su kawo kyauta a ranar girkin kowa ko kuma a daina kawo kyauta. Suka wakilta Sauda ta wai ta zo ta ainihin wato yi wa annabi magana akan ya musu adalci akan Nana Aisha. Ta yi magana, annabi bai ce komai ba. Ta ƙara magana, bai ce komai ba. Da ta sake na uku lokacin girkin nata duk yake kewayewa, annabi ya ce karki cutar da ni akan Nana Aisha. Sai ce cutarwa kuma har waya ta ce na ta kulle bakinta. Suka ce ki ƙara gobe, ta ce wallahi ban ƙarawa. Tab, ta san darajar mijinta annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka koma wurin Nana Fadima, suka ce ki je ki ga babanki kaza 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 kaza. Saboda haka Nana Fadima ta zo ta gaya wa annabi. Aka yi sa'a ta zo ranar girkin Aisha. Annabi na zaune, Aisha na zaune. Ta ce matanka ne suka aiko ni suka ce ka musu adalci akan Nana Aisha, akan diyar ɗan Abi Quhafa. Annabi ya ce wa Nana Fadima, ya ke Fadima, ba kya san abin da nake so? Ta ce ina so. Ya ce to ki so wannan. Ya nuna Nana Aisha. Kawai shikenan. Ta ce an gama. Ta gaya musu abin da ya ce, suka ce gobe ki koma, ta ce ban zuwa. Ai an gama. Saboda haka ba zai haɗu ba ne. To wannan abin ne ya ciyo Zainab ayi Zainabu bintu Jahash. Saboda ita tana da wani influence akan manzon Allah, tana ganin danginta ne, family ɗaya suke. An fahimci wannan ko? Sai ta zo kawai da kanta gangas. An tura 'yan aike, buƙata bata biya ba. Group biyu ne a gidan manzon Allah, kan wa'innan a haɗe, kan wa'innan a haɗe. Ana ya tsama ne. Ina fata ana fahimta, amma tsama ta hankali, ba irin tsama irin tamu ta yanzu da mata suke na hauka ba. Ana kisa, ana asiri, ana kaza. Haka mata suke kishi yanzu, ba daidai ba ne wannan. Su annabi suke wa. An fahimta? Idan mace za ta yi kishi da kananta da kishiyarta, ana kishi ne akan miji, ba wai akan kishiya ba. Kishiya ita abokiyar rayuwa ce ta neman aljanna. Kar ki cutar da ita. Mijinki na son ta ne ya auro ta kamar yadda ya auro ki yana son ki. Amma shi za a yi mawa, haka ake kishi. Zan ba ku labari kila in na gama wannan asar ɗin. To saboda haka Sai na Zainab ɗin kawai sai ta zo da kanta dangas, tana zuwa tana huci, kawai sai ta kai mana na Aisha bayan ta faɗi maganganu a kanta, sai ta kai mata wawura. Na Aisha ita ma ta miƙe kawai za a yi two fighting. Sai Annabi ya tashi ya shiga tsakaninsu ya raba su. Ina fata ana fahimta. To saboda haka wannan abu ne wanda yake hatta ashe gidan annabin ma bai tsira da irin wa'annan abubuwa ba. So lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine babban abun koyi a gare mu. So Annabi da aka yi ma wahayin Alqur'ani, a cikin Qur'anin ne muka ga cewa imtithalu awamirillah ne yin aure, ko bin umarnin Allah. Hikima ta farko kenan da na faɗa, bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya yi muku daɗi shi za ku aura. Haka ne? Ba mun karanto ayar ba? Muka je babu auren dole a musulunci, sai auren soyayya. Annabi kuma yana mana nuna mana hanya ta cewa in ka tashi aure ka aure wacce kake so take son ka. Wata mata ta zo wurin manzon Allah ta ce na baka kaina. Tana da wannan daman, Annabi yana da wannan ikon, amma ni da kai bamu da wannan ikon, ko ba haka ba ne? Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka. Ah, ko ba da ni ake ba ne? Ai na ɗauka ko akwai kuskure a ayan ne. Kun ga Allah ta'ala ya ce ya halatta masa wa'innan matan, ya ce da matan ‘yan uwansa, wa banati ammika wa banati khalika allati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan, ya ce me? In wahabat nafsaha lin nabiyyi, amma da sharadin in arada nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka, shi kadai, shi kadai aka ba, min dunil mu'minina, banda mu'minai. Baka zuwa waje ka ga wata mata ka ce a kin yi min fa shiga gida kin zama matata. A to saboda haka da ta zo ta kawo kanta, Annabi ya kalle ta tun daga ƙasa haka ya kalli sama, ya ga bata yi ba, shi ma kyakkyawa yake so sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi shiru. Wani sahabi na wurin ya fahimci Annabi baya da ra'ayi, sai ce ya Rasulullah, ni ina son ta, auren mun da ita. Annabi ya ce kawo sadaki. Ya ce ban da shi. Je ka nemo, ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Ya ce babu. Ya nemo bai samu ba. To ya za a yi? Domin aure dole sai da sadaki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ya kawo. A ƙarshe dai ba komai. Ya ce duk garin nan ba wanda ya kai ni talauci. Ya ce masa to me ka haddace na Qur'ani? Ya ce na haddace sura kaza da sura kaza. Ya ce je kana baka aurenta akan wannan abin da ke hannunka na Alƙur'anin, ka koya mata wa'annan surorin, shine sadakin aurenka. To wannan shine hikima ta farko. Hikima ta biyu, idan an nuna lokaci yayi sai dai in faɗe su a gurguje. Hikima ta biyu shine qada'ul watar, biyan buƙata, da cikin hikimar da za ta sa a yi aure. Domin da Allah ya halicci dan adam ya sa masa gariza ta sha'awa. Idan sha'awar ɗa namiji ta taso, ba inda zai je biya bukatarsa sai ta hanyar mace. Mace in sha'awar ta tashi ba ta iya biyan buƙatar kanta sai ta hanyar namiji. To sai Allah ya shar'anta hanya ta halal, shine yin aure. Wannan hikima kenan. Sannan abu na uku shine wato taksirun nasal, yawaita tsatso na ɗan adam, domin ta hanyar aure ne tsatson ɗan adam yawan zo a bayan ƙasa. Inda ba a aure da tuni ɗan adam ya riga ya ƙare a duniya. Amma sai Allah ya shar'anta aure, ana ta yin aure, ana hayayyafa. Shi yasa ma ya ce tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikum al umama yawmal qiyamah. Ko wannan shine hikima ta huɗu da zan faɗa, shine ta haqiqu mubahatin nabi sallallahu alaihi wasallama, tabbatar da alfaharin da Annabi zai yi wa sauran al'ummomi ranar tashin alkiyama, domin ya ce zan yi alfahari da ku ranar tashin alkiyama. Ina fata ana fahimta. Hikima ta biyar shine kange ɗan adam daga faɗawa zina ta hanyar aure. Allah yana cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum, wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna zalika azka lahunna. Wannan kawai na kawo ne duka a gurguje. In muka takaito akan ƙwaya biyar ɗin nan sai mu tsaya akan su. Ina fata muna fahimta. Daga ƙarshe ina wasiya ga miji ya ji tsoron Allah, ango a ji tsoron Allah, a riƙe wannan baiwar Allah amana. Iyayenta suna santa, suna ƙaunarta, suka baka ita. Kuma na tabbatar da wannan yarinya tana da ƴan uwa a danginta wanda za ta iya auren su, amma ba ta zaɓe su ba, ta zaɓe ka. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda na san kai ma a danginka da ƴan uwanka kana da matar da za ka iya zaɓa, amma baka zaɓo su ba sai ka zaɓo ta, ko ba haka ba ne? To dukkan ku ku riƙe wa juna amana. Kuma.
Kuma ku sani wannan ni'ima ce Allah ya yi muku. Allah yana cewa thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi za mu tambaye dan adam akan ni'imar da muka yi masa. Wani na nan yanzu duk duniya bai da burin da ya wuce ya samu dama ya yi aure, wallahi bai samu ba shekara da shekaru. Wata ma haka ko zuwa a yi sallama da ita ba a yi. Amma ku Allah ya yi muku ni'ima ya ba ku wannan dama, to ku gode ma Allah ta hanyar riƙe wannan amana. Kar ka zalunce ta, kar ka ci amanarta, ta girmama ka ita ma, ta mutunta ka. Duk wanda yake baba ne a wurinta, kai ma baba ne a wurinka. Yaya yayanka ne, ƙaninta ƙaninka ne. An fahimta? Ita ma wanka wanta ne, babanka babanta ne, ƙani ƙaninta ne. Haka duka an riga an zama ɗaya. Ina fata muna fahimta. Ka tsare mata mutuncinta, ka ji tausayinta, tana da rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato ku tausaya wa mata, rifqan bil qawarir, ku yi a hankali da kayan karo. Kalli annabi ya kira su ya ce kayan karo. Kayan karo su ne irin su kwalba, irin su kwai, abin da kana sakaci da shi zai fashe, in ya fashe ko ba zai gyaru ba. To haka mata suke, mata 'yan alallaba ne. Aw may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Haka suke. Ka zamanto kana ɗan bin su a hankali, kana lallaba su, kuma ka riƙa gaya musu maganganu na soyayya. Soyayyan nan da kuka riƙa yi a waya, to yanzu ne fa lokacin aiki. Kar ka zama ɗan siyasa da zai zo ya yi roman baka kafin ya kai ga ɗarewar kujerarsa da mukamin da yake nema, amma da ya hau kujeran ba za a sake ganin sa ba. Kalmomin da yake faɗa ba a sake jin su. To kalmomin da kake faɗa a lokacin da kake neman ta, kalmomi ne da suke ta kama da na ɗan siyasa. Kamfen kake yi, kana nema ka kai ga madafun iko, yanzu ka dafe ikon, to mu ga aiki a ƙasa. Gaskiya ba a aure baya karko in babu soyayya. Kuma a soyayyan sai an samu tabaduli, ka yi mata taimaka, ka faɗa mata maganganu na daɗi. Wata rana Aliyu bin Abi Talib ya shigo gida, kawai sai ya gana na Fadima tana yin asuwaki da udu arak, wani itace. Sai ya anshi itacen a hannunta, ya ce kai wannan itace wallahi ka sha da ni, da a ce kai ɗan yaƙi ne wanda za a yaƙa da na yaƙe ka. Wani karambani da ganganci ya ce ka shiga jikin bakin matata na Fadima. Na Fadima tana jin daɗin wannan kalmomin. Ya ce wallahi da kai gangancin shiga bakinta, da kai wanda za a yaƙa ne sai na yaƙe ka. Ya ce amma ba wanda ya sha da ni in ba kai ba wallahi tallahi. Kawai sai ya ƙyale wannan asuwakin. A gabanta za ta ji daɗi, ka gaya mata magana mai kyau, ita ma ta gaya maka magana mai kyau, kalmomi na soyayya, kalmomi na jan hankali. Tana da haƙƙi guda biyu a kanka, haƙƙi na ainihin wato istimta ma'anawi da istimta haƙiƙi. Ma'anawi shine irin wannan kwalliyar da kai yau, ka riƙa yin ta kullum a gidanka. Kar ta ganka ɗan duku nunu kamar na wancan sahaban da matar ta ce ba ta so. A ganka kamar za a ɗora maka igiya a yi tashe, ka zo kana wani wari kana kaza. A'a, ka gai kwalliya kullum tsatsaf kamar kullum kana cikin ango. Ita ma dole ta riƙa maka wannan kwalliyar kullun tsatsaf, ta riƙa yin tsafta, tana ado. To shine kullun kuna cikin amarci da angwanci, haka ake so. Duk wani abin da zai ja hankalinta zuwa gare ka, ka aikata shi. Sannan haƙƙi na ainihin wato jiyar da ita daɗin ta wurin buƙata na haƙƙin kwanciya, tana da haƙƙi a kanka kamar yadda kai ma kake da haƙƙi a kanta. Ba na so in buɗe waɗannan abubuwa kamar yadda na faɗa mana, na san akwai waɗanda suke iyo a bakin teku, ba ma so mu shiga ciki saboda kar su nutse. Za mu tsaya a daidai nan, muna fata abin da muka faɗa daidai Ubangiji ta'ala ya mana muladansa, da abin da muka yi kuskure ko ƙarancin ilimi muna fata Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka ma malam da alkhairi. Daga bakin babban malaminmu Sheikh Ibrahim Adam Almadani Alma'aruf bi ɗan aljanna.
Ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kusan babu wani abu da za a iya cewa a kai, duk abin da ya kamata a faɗa na saƙo, alhamdulillah babban malaminmu ya isar da saƙo. Sai dai abin da muke fata shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa'annan kalmomi su yi tasiri, kuma wa'anda aka isar mu da saƙon ba su kaɗai ba ne, shi ango da amarya su ne sabab na haɗuwan taron. To amma akwai ma'aurata da yawa wanda ake fatan insha Allahu ta'ala wa'annan kalmomi da malam ya faɗa za su yi tasiri a tsakanin ma'aurata.
Ajma'in. Da farko dai ina miƙa godiyata zuwa ga malam, aramomi, ‘yan uwa da abokan arziki da kuma iyaye. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. A gode.
قال رب أوزعني أن التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. صدق الله العظيم.